Sai tambaya, wani bawan Allah ne ya aiko da tambaya akan rabon gado, cewa mahaifinsu ya rasu ya ba su. To a al'ada da ɗabi'a ta shi baban, yana kafin yaro ya aure yana gida masa gida. To sai ya zamto duk sauran yayyansu da gidajensu da baban ya yi musu, to sai ya zamto sauran su huɗu, amma fara gina. To amma ba ƙarasa ba. To lokacin da baban ya rasu, a kuɗin da ya ware na ginin bai fi sauran miliyan 2 ba. To da aka zo aka fara harmar rabon gado, to sai manyan yayyan suka ce to sun je sun yi tambaya, sun je sun yi bincike cewa za a iya dakatar da rabon gadon, tunda miliyan 2 ɗin nan ba zai isa a gama gidaje. To za a ɗauko kuɗin baban da za a raba na gado, a ɗauko a cikin kuɗin a ƙarasa. To shi ne ke tambaya a nan, wai a shari'ance ya halatta a ɗauko wancan kuɗin da za a yi rabon gado a kai, a zo a ɗaura a miliyan 2n da baban ya rage a ƙarasa?
To ai shari'a dai ba ta yadda a ci kuɗin maraya ba. Kuma marayun nan su ne suka ce sun yadda a yi hakan, kuma wanda za a yi wa hakan suna cikin su marayun ne. A cikin yin haka ya halatta, idan dai duka kowa da kowa na masu gado sun ba da haɗin kai sun yadda. Don akwai abu guda biyu a ciki. Na farko, tunda uba ya fara, an cika masa abin da ya fara, kaga an samu ladan wannan, kuma ya zama shibhu wasiyatin, kamar wasiya ce, tunda yana cikin ajalin ya same shi, in aka cika sa ya yi, akwai ladan wannan. Sannan akwai wato zumunci, tunda ba wani daga waje ba ne zai zo a gina masa gidan, shi ma waɗanda za a gina gidan suna da haƙƙi a cikin dukiyar. Idan dai saura duk sun yadda sun ba da haɗin kai a yi a haka, to ya halatta a yi. Amma idan ba su yadda ba 'ya'yan, to ba laifi ba ne a ce a'a, abin da baba ya gina ya tsaya shi kenan, saura duk dukiyar gado ce, a raba gado. Duk wanda yake da wannan gida an san dama baba ya gina wannan, ya fara gina bai kare ba, abin da ka gada ka je ka karasa, ba laifi ba ne. Ba ya zama lalle dole ba sai sun yarda, tunda shi lamarin gado yana da matsala. Yanzu da za a ce su 'ya'yan su 100 ne, to za a ƙarasa wannan su 100 ɗin nan duk sun yarda, su 99 sai ɗaya ce gaskiya shi bai yarda ba, ba za a yi ba. Sai sun yarda, in dai sun ittifaƙi sun haɗu sun yarda a ƙarasa ginin nan da dukiyar baban, sannan a raba ko a yi kiyasi abin da dukiyar nan zai isa a ƙarasa, a ɗebe ta a ci gaba da gini, sannan a raba sauran. Idan dai ba za a kwashi sama da ɗaya bisa ukun dukiyar ba, kamar an ce za a kwashi kuɗin da za a yi gini, za a kwashi wajen rabin dukiyar, to kaga ba za a yi haka ba. Tunda abin zai zama ƙarasawa kamar wato kamar wasu ci ne, don a cika wa baba buri. In kuma an zo ginin nan za a kwashi wajen sama da kuɗin a bar kaɗan, ba za a yi haka ba. Amma in kuɗin suna da yawan da an kwashi wannan an gina kamar ma ba a kwasa ba, kuma kowa ya yarda a 'yan uwa cewa a ƙarasa wannan aikin da baban nasu yake yi na waɗannan yara ƙanne namu, a kwashi kuɗin da zai isa a yi, ya halatta, amma sai da yardar su.